Saboda haka mutane su zaɓi mutumin ƙwarai ne, ba wai su zaɓi jam'iyya ba. A kowace jam'iyya za ka iya samun mutumin kirki, za ka iya samun mutumin banza. Na sha faɗin wannan misali, a musulmi akwai mutanen ƙwarai, akwai mutanen da ba na ƙwarai ba. Ko haka a kiristoci akwai mutanen ƙwarai, akwai mutanen da ba na ƙwarai ba. To haka a APC akwai mutanen ƙwarai, akwai wanda ba na ƙwarai ba. A ADC akwai mutanen ƙwarai, akwai wanda ba na ƙwarai ba. Kai dai Bahaushe yana cewa ido ba mudu ba, amma ya san kima. Mutumin ƙwarai ya fito, kakka raba ɗaya biyu, zaɓe shi kawai. Mutumin banza ya fito, ko a wace jam'iyya ya fito, watsar da shi kawai. Shine hakikanin gaskiya da ya kamata mutane su sani. Ke sanya duk wani ɗan siyasa wai da zai tunanin, musamman ku Yusuf da kuke siyasa, duk wanda zai tunanin wai wahala za ta sanya wai kawai za a nemi canjin gwamnati ko za a canza abu wata jam'iyya, to ya sake tunani. Tuntuni mutane da yawa haka suke. Wani tsabar mugunta da tiketa da ke zuciyar shi ya yadda ai ta shan wahala. Ya yadda. Jan aiki ne a gaban ku wurin faɗakar da mutane a zaɓi mutumin ƙwarai ko da daga ina ya fito. A kowace jam'iyya ana iya samun mutumin kirki, a kowace jam'iyya ana iya samun mutumin banza. Gwamnan garin ku Malam Muhammadu, maganan da ya faɗa wanda na yi mamaki kuma na ji daɗi, ya ce shi ba zai takarar sanata ba. Duk gwamnoni, duk gwamnan da ya gama gwamna zai nemi sanata, amma shi ya ce shi ba zai nema ba. Saboda me ya ce? Saboda shi ya gode ma Allah, ya san halin da ya baro a baya. Zulum nake magana, so yake gwamnan Borno, ya san halin da ya baro a baya, har yana PhD yana tuka tasi. Allah ya kawo shi ya kwamishina, Allah ya kawo shi ya gwamna shekara 8. Ya ce to in shekara mai zuwa zan rasu ko shekara ta sama ko nan da wani lokaci ɗan kaɗan, shi kenan na dinga wahala har na mutu. Ya ce a duk abin da ake Allah ya mun, abin da ban tsammanin Allah zai mun ba ya mun, na kuma gode mishi. Wannan shi ake kira da ƙana'a kenan ko? Manzo Allah ya ce alqana'atu kanzun la yafna. Godiyar Allah, ƙana'a wata taska ce da bata ƙarewa. Idan mutum yana da wannan sai ya gode ma Allah. Kaga ba dan APC ba ne? Amma in ka duba abubuwa da yawa na APC da suka yi na azabtar da mutane, za ka kawo an janye tallafin mai, za ka kawo an ƙara haraji, za ka kawo an ƙara kuɗin wuta, za ka kawo kaza. Amma a cikinsu shi sai ya fita daban. Wanda ake so a tsaida ko kuma wanda ma aka riga aka tsaida dan takarar gwamnan jihar Gombe, Alhaji Jamilu Gwamna. Dan APC ne, amma ba wanda ya san Jamilu Gwamna da zai ce maka mutumin banza ne. Duk wanda ka tambaya zai gaya maka Jamilu Gwamna mutumin kirki, yana mutunta mutane, da carbin shi ma za ka gan shi kowane lokaci. Kowa ya san gidansu, ya san asalin shi, amma duk da haka in yana mutunta ka sai ka ɗauka bai san komi ba. Ya taimaki wurin mutane wurin samun aiki, ya taimaki mutane wurin ba su kyaututtuka, ya taimaki wurin mutane wurin mallakar gurare. Amma ɗan menene? Ɗan APC ne. To sai a ce a shi kenan shi saboda yana APC ka zaɓo ni? A'a, wannan magana daban, halin ƙwarai za a zaɓa. Tunda dai shi a matsayin shi na Jamilu Gwamna mutumin ƙwarai ne, mutumin kirki ne, to yanzu shi za ka zaɓa ba jam'iyyar shi ba. Rochas ba ɗan APC ba ne? Amma akwai wanda yanzu a fili ya bayyana mana wanda yake gina makarantu na marayu, kuma marayun 'ya'yan musulmi a arewa kuma kamar Rochas. To sai a ce kawai dan yana APC shikenan ba mutumin kirki ba ne? A'a, wannan daban. Wanda ya abin kirki ya abin kirki za a faɗa. Saboda haka mutane su zaɓi mutumin ƙwarai ne, ba wai su zaɓi jam'iyya ba. A kowace jam'iyya za ka iya samun mutumin kirki, za ka iya samun mutumin banza. Na sha faɗin wannan misali, a musulmi akwai mutanen ƙwarai, akwai mutanen da ba na ƙwarai ba. Ko haka a kiristoci akwai mutanen ƙwarai, akwai mutanen da ba na ƙwarai ba. To haka a APC akwai mutanen ƙwarai, akwai wanda ba na ƙwarai ba. A ADC akwai mutanen ƙwarai, akwai wanda ba na ƙwarai ba. Kai dai Bahaushe yana cewa ido ba mudu ba, amma ya san kima.
Mutumin ƙwarai ya fito, kakka raba ɗaya biyu, zaɓe shi kawai. Mutumin banza ya fito, ko a wace jam'iyya ya fito, watsar da shi kawai. Shine hakikanin gaskiya da ya kamata mutane su sani.